Wallahi ina ganin na cimma guri na. Allah ya taimake ni, ya yi amfani da ni an rage kuɗin aikin haji. Allah ya yi amfani da ni an samu alhaji, kowa yana farin ciki, ya koma, zai koma gida cikin farin ciki. Wannan zuwa wannan ne, alhamdulillah, na samu abin da nake nema. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Alhazai sun samu kulawa tun lokacin da ake ɗauko su daga Madina, daga Najeriya a kawo su Madina. Sun samu gurin zama kusan da ba taɓa samun irin wanda suka samu bana ba. Suna samun abinci wadatacce mai daɗi a kan lokaci. Hukuma nan Saudiya ta yi aiki ba na wasa ba. An tsabtace mana hemominmu, wanda duka gani a cikin heman nan insha Allahu alaji ne. Wannan ya taimake mu.
Rashin samun biza ta aikin hajji da alhazai, wato mahajjata wurin 3,000, wurin 2,700 kenan da ba samu ba a hajjin bana, ya bar su da danginsu cikin bacin rai. Kamar ya za ka siffanta wannan misali, ko kuna cewa kun cimma nasarori?
Duk wanda kaji an ce bai samu biza ba, to ɗayan biyu ne: ko dai ya zama na kamfanoni ne irin na jirgin yawo, wanda kuma wannan su suke wa kansu biza, su suke wa kansu hidimomi irin wannan. Na ɗaya kenan. In ba wannan ba, to dukkan jihohin da suke faɗin Najeriya ba wanda ba ma alhazansa biza ba. Amma daga baya lokaci ya ƙure, waɗansu daga cikin gwamnoni sun zo suna neman ƙarin slot, ma'ana suna son ƙarin kujeru, kuma sun buƙaci ƙarin kujerun nan a ƙurarren lokaci. To saboda haka nan suna ajiye buƙatar su, su kuma wanda suke ba da izinin a yi biza sun kulle biza su.
Kun buƙaci alhazai su yi wa Shugaba Tinubu da Najeriya addu'a. Wasu sun ta cewa kamar ina ma da kun bar alhazai su yi addu'a dai a ƙashin kansu. Mecece hikimar wannan addu'a?
Magabatan mu suna, akwai daga cikin su wanda suke cewa da ya san yana da wata addu'a da yayi Allah zai karɓa, ya ce ba zai yi wa kansa ba, shugaba zai yi wa. Saboda haka idan yanzu ka zo, ko ɗanka ne ka gan shi kai a ganinka bai da kirki, sai ka ce Allah ya tsine masa, kuma ya tsine masa ɗin, sai ya zo da can bai da kirki, sakamakon tsine masa sai ya kirki. Saboda haka mun jawo hankali akan wannan manufa tamu. Hajin bana takensa guda biyu ne: ingantaccen aikin haji da kuma addu'a ga ƙasa da shugabanni.
Farko farko lokacin da aka faɗi kuɗin aikin haji, alhazai da dama da ma masu ruwa da tsaki sun nuna irin ƙoƙarin da aka wurin rage kuɗin, hana kuɗin wato aikin hajin ya tashi sama. Amma duk da haka wasu suna cewa akwai yiwuwar aikin hajin bana a samu rara. Assalamu alaikum, ciyaman, barka da
Barka ga da Zahraddin.
Hajjin 2025 wani hajji ne da za a iya cewa mutane da dama suke kallon sa a matsayin wanda aka yi shi cikin nasara. Kamar a wurin koya abin ya kasance?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To na farko dai, yadda muke kallon abubuwan da suka faru a wannan haji na bana, muna kallon sa a matsayin wani aiki da Allah shi kaɗai ya yi shi. Taimakon Allah ne ya shiga ciki, wato rahamar Ubangiji da kuma agajinsa shi ne farko, shi ne ƙarshen abin da ke kewaye da wannan aikin haji da muka gabatar a bana. Mu dai mun yi bakin iya ƙoƙarinmu, mun yi a ƙoƙarin mu yi daidai, kuma in akwai wani abu da za mu iya cewa ya ba da gudunmawa, to a fahimta ta bai wuce yadda muka yadda mai aikin nan gaba ɗayanmu ba. Wato aiki ne muka yi shi a dunkule, a kaman family guda ɗaya, muka yi komai da shawarar juna da taimakekeniya tsakaninmu. Yin abin nan wato a dunkule, ina fahimtar shi ne Allah ya sanya wa albarka, har kuma aka samu natijar da yanzu kowa yake farin ciki da ita.
Kamar kawo yanzu da aka kammala aikin hajjin nan, waɗanne irin nasarori ne manya-manya kuka cin musu?
Mafi girman nasara, an yi aikin hajjin nan an gama lafiya. Wannan yana ɗaya cikin nasara da muke ganin Allah ya bayar. Na biyu, an yi aikin hajjin nan an gama, iya abin da ya zo kunne na daga bakunan alhazai, daga bakunan shugabanninmu, Daga bakunan abokan aiki, kowa yana murnar wato ya sami abin da yake so gwargwado. Alhazai sun samu kulawa tun lokacin da ake ɗauko su daga Madina, daga Najeriya a kawo su Madina. Sun samu gurin zama kusan da ba taɓa samun irin wanda suka samu bana ba. Suna samun abinci wadatacce mai daɗi a kan lokaci. Wannan daga bakunan su kuka dinga ji suna faɗa da kuma sauran masu taimaka musu. Suka yi zaman su lafiya a Madina, suka gama, suka taho Makka cikin kwanciyar hankali a kan lokaci, kuma aka saukar da su gurin da ya kamata a saukar da su. Bayan sun zo nan Makka da 'yan kwanaki kaɗan kuma aka ɗauke zuwa Mina. Da yawa za ka ga a ranar da ake ɗaukan alhazai zuwa Mina da daddare, a yi ta fama su zo su zauna su yi awoyi, su yi awoyi ba a kawo mota ba, a shekarun baya kenan. Sannan idan an zo da motar, ainihin ka ga cewar an zauna ana ta jiran waɗansu kuma ba su fito ba. Abubuwa da yawa irin waɗannan. Amma cikin taimakon Allah a wannan shekarar ba wani alhaji zai ce ya zo ya daɗe yana jiran mota ba a kawo an zo an ɗauke shi ba. Ba wani alhaji da zai ce an shigar da shi mota ana kokowar waɗansu su fita waɗansu su shiga. Duk Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari. Sannan zaman da suka yi a Mina kafin ma a wuce Arafa, mu dai ba a kawo mana ba ƙorafe-ƙorafe da aka saba samu. Wannan alhaji ya zo ya ce an sace masa kuɗi, wannan an sace masa abin nan takarda, wannan an zo an kawo abinci, ka kawo abinci na mutum 100 kuma kai ka san kana da mutum 80, amma sai ka samu sama da mutum 30 ma ba su samu ba, sakamakon waɗansu da suke zuwa su cika gurin wanda kuma ba alhazan ba ne. Duka bana hukuma nan Saudiya ta yi aiki ba na wasa ba, an tsabtace mana hemominmu, wanda duka gani a cikin heman nan insha Allahu alhaji ne. Wannan ya taimake mu, an sami nutsuwa wajen abincin da ake raba alhazai, an samu kuma wadata, an kuma yaba da abin da aka yi. To wannan dai shine abin da aka yi. Uwa uba kuma da muka je filin Arafa, sai ya zama na abincin ma kafin a cinye wani an kawo wani, kafin a cinye wani an kawo wani. So alhazai sun nutsu, kuma kun ji daga bakunan su. Ina jin wato bayan ma an taso daga Mina aka riƙa an nuna min hema akalla ta kai wajen guda 30. Wata za ka ga katan katan na tuffa gashi nan ya fi 50 a ciki, katan katan na lemo, katan katan na kaza, an ci an bar su nan, an rasa wanda ma zai ɗauka ya taho da su. Ga lemo, ga ayaba, ga abin nan, duka kowa ya ɗauka iya san ransa, amma an tafi an bar su nan. So duk wannan muna ganin wani agaji ne daga Allah Subhanahu Wataala ya kawo mana kuma ya taimaka alhazai.
To kamar shi aikin haji abu ne mai sarƙaƙiya in aka yi la'akari da jigilar alhazai, kamfanonin da za su yi ma alhazai hidima da duk waɗannan abubuwa. Kamar waɗanne irin dabaru ne za a iya cewa kuka yi amfani da su da aka samu waɗannan nasarori?
Ai duk dabara, babu wata dabarar da su masu mota da mu da muke aiki daga NAHCON da masu ba da abinci da masu ba da komai, babu dabarar da ta wuce mun yadda za mu yi aikin nan tare. Kowa a bashi damarsa, kuma kowa a bashi dama ya kawo dabarunsa da hikimominsa, a bashi haɗin kai, ya ba da shawara a karɓa, a bashi ya karɓa. Waɗannan abubuwan gaskiya sun taimake mu, kuma su muka dinga yi, sai ya sa ba a samu wani wanda ya ga cewa ba a ma bashi wato kulawa da ya kamata ba, ko kuma ba a buƙatar gudunmawarsa, ko ba a buƙatar shawarwarinsa. Kowa yana ganin ana sauraronsa, ana ba shi haɗin kai, ana ba shi kulawa, sai kowa ya zo ya yadda ya zo a yi aikin tare da shi. To wannan gaskiya mu muna kallon ya kamata a ce ya ɗore. Duk lokacin da za a yi aiki irin wannan na jama'a, to a bar jama'a su yi aiki tare da junansu. Babu shakka wannan muna ganin zai ci gaba da taimakawa wajen nasarori da aka samu nan gaba insha Allah.
Rashin samun biza ta aikin hajji da alhazai, wato mahajjata wurin 3,000, wurin 2,700 kenan da ba su samu ba a hajjin bana, ya bar su da danginsu cikin bacin rai. Kamar ya za ka siffanta wannan misali, ko kuna cewa kun cimma nasarori, shi kuma wanda ya niyyar zuwa hajji gashi kuma?
Wallahi har yanzu ni ina kallon Allah ya ba mu dukkan nasara, ko ma in ce fiye ma da nasarar da muka sa ran zai ba mu. Duk wani wanda ka ji an ce da kai bai samu biza ba, duk wanda ka ji an ce bai samu biza ba, to ɗayan biyu ne. Ko dai ya zama na kamfanoni ne irin na jirgin yawo, Wanda kuma wannan su suke wa kansu biza, su suke wa kansu hidimomi irin wannan. Na ɗaya kenan. In ba wannan ba, to dukkan jihohin da suke faɗin Najeriya ba wanda ba ma alhazansa biza ba. Amma daga baya lokaci ya ƙure, waɗansu daga cikin gwamnoni sun zo suna neman ƙarin slot, ma'ana suna son ƙarin kujeru, kuma sun buƙaci ƙarin kujerun nan a ƙurarren lokaci. To saboda haka nan suna ajiye buƙatar su, su kuma wanda suke ba da izinin a yi biza sun kulle bizar su. To in ba wannan ba, babu wata jiha ko ƙwaya ɗaya a Najeriya wadda aka ce alhazanta adadin su kaza ne wanda ba a yi wannan adadin alhazan biza ba. To bayan an yi an ƙare, sai kuma wannan ka ji ga buƙata ta sake zuwa daga wajen wane, ga buƙata ta zo. To irin wannan bukatun su ma an yi treating din da yawa daga cikin su, amma akwai wanda suka zo lokaci ya riga ya ƙure, bayan da za mu yi duk abin da ya kamata mu yi mun yi, amma kuma masu biza sun rufe kayansu, bayan abin da za mu iya yi.
To ina makomarsu kenan yanzu?
To wanda dai tunda ba muke ba da biza ba, ba mu muka haɗa biza ba, ya zo akwai abu da muke kira wato grouping. To grouping ɗin nan shine za ka jawo abin da alhaji ya biya ta ɓangaren transport, da abin da ya biya na accommodation, da abin da ya biya na mashair, dukkan kuɗaɗen da ake biya na ɓangarori za a haɗa su guri guda. Ana jiran kawai shi mai fitar da biza wannan su ne zai dogara da su ya baka biza, ka biya kaza gashi, ka biya kaza gashi, duk an jawo shi cikin system ta yadda ana tura wannan, su kuma wanda suke izinin biza ta wuce za su mata izinin ta wuce. To duk abin da ya kamata mu yi mun yi, amma mai neman ya zo a ƙwararren lokaci. Yanzu misali an zo ana abin nan rabon wani abu da ake ba mutane, kuma an tsara za a ba daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 za a yi, sai ka zo ƙarfe 2 saura minti 5, kafin a zo kanka ainihin abu ya ƙare. Me laifin? Ai ba laifin mai bayarwa ba ne, laifinka ne kai da ka zo daga ƙarshe, ka zo a ƙwararren lokaci. To wannan ma shine abin da ya faru.
Kamar malam, ku hukumar NAHCON, waɗannan alhazai da ba su samu biza ba, za ku tafi da su shekara mai zuwa ku yi musu biza da wuri, ko dai za a maida musu da kuɗin su?
A'a, duk wanda ya kawo yana neman biza kuma ba a yi masa biza ba, dole ne a mayar masa da kuɗinsa. Baɗi ai ta Allah ce, tana yi wa mu ɗin ma ai ba mu da tabbacin za mu kai baɗin, shi ma baya da tabbacin zai kai baɗi. Saboda haka kuɗinsa bana ya bayar, amma bisa al'ada idan an zo an sami irin wannan, to akan jinkirta sai an koma, tunda wannan kuɗin duk zaka same su kuɗi ne na abin da kuke kira turanci on show, wato kuɗi ne wanda ya kamata a sarrafa su a can gida, a can aka bayar da su, a can za a yi wannan. Idan Allah ya sa mun gama duk abin da za mu yi mun koma, za a zo a yi reconciliation. Saboda haka kowa za a mayar masa da kuɗinsa saboda bai samu biza ba.
To amma kamar akwai wani abu da hukumar NAHCON za ta yi domin kaucewa sake irin samun alhazai da ba su samu biza ba ta aikin haji a nan gaba?
Hukumar alhazai za ta ɗauki mataki na fara komai akan lokaci, kuma a jawo hankali. Babban abin da yake damun kuma wanda na zo nima na tarar ya daɗe yana damun nan gidan, wato hukumar alhazai ta ƙasa, shine fafe gora ranar tafiya. Yanzu bari in baka misali. Tun lokacin da aka ɗora mu wannan nauyi, kusan wata 6, wata 6 aƙalla kafin a fara operation, dukkan jihar da ka sani babu inda ban aika wa gwamnan jihar roƙon ya ba mu sunayen mutanen da yake tunanin a cikin cabinet ɗinsa za su je aikin haji. Irin wannan takardar na aika ta majalisa ta ƙasa, na aika ta ko'ina, duk wani cibiya dai ta gwamnati, da ma wasu manya-manyan mutane da aka san suna ɗaukan nauyin kansu da wasu mutane. Muna roƙon su ba mu sunaye ko ma adadi na waɗanda suke sa ran za su zo kuma suna son irin tent A ɗin nan, wato gurin da ake saukar da manyan baƙi, domin mu zo mu yi tsari. Na tabbata mun yi wannan kusan wata 6 kafin a fara ma operation, kafin a fara airlifting. To amma ikon ina tsammanin ni dai abin da na sani, gwamna biyu ne kawai ya ba mu respond cewar yana, wani ya aiko mana yana son guda uku, wani ya aiko yana son guda 10. Sai da ya rage saura sati ɗaya, kowanne ya fito yana so, kowanne ya fito yana so. Wanda sai da ta kai muka je muka san yadda muka yi, muka yi booking akalla na wani ɗan adadi, wanda ko ba komai dai maimakon a ce an rasa, to ga shi dai mun ajiye. To muka ajiye wannan, da shi muka amfani, Allah ya fitar da mu kunyar Manya-manyan shugabanninmu. To wannan kaga jagorori ma kenan. To haka nan kuma za ka samu wani yana nan, akwai mutanen da suke ganin ya ɗauki kuɗinsa miliyan 8 da wajen ɗigo huɗu ya je ya bayar, wata 6 bai juya su ba, sai gaba zai iya ba. Sai kullum shi dai ya fita ya juya kuɗin, sai ya rage kamar sati 2, to shikenan zai iya sacrificing ɗin sati 2, wato ya haƙura da juya kuɗin a kasuwa. Amma kullum gani yake ai in ya ba da wannan kuɗin wata 6 ɗin nan, ai zai samu riba kaza.
Wato idan mutum ya riƙe kuɗinsa yana son ya biya a irin wannan don ya juya kuɗin, zai iya samun matsala a bizarsa.
ya juya kuɗin, Yawwa, to kaga sai ya zama ya riƙe kuɗinsa bai zo ya biya ba. Zo ka biya aikin, zo ka biya, zo ka biya, sai ya ki zuwa ya biya. Sai ya rage, ya ga dai to saura ƙirƙirar abin nan, sai ya zo ya ce zai biya. To kuma a nan ne sai ya tara mana aikin, aikin ya lullunku a kanmu. Sannan kuma ƙarshe a zo ba a sami irin wannan biyan buƙata ɗin ba.
To abokan aikinka malamai, wanne irin taimako ka samu kamar daga ɓangaren su abokan aikinka?
To a nan akwai magana guda uku da zan yi. Na farko dai, ni kullum a irin wannan abubuwa da muka samu, ina ƙoƙarin kada a jingina nasarar nan zuwa ga ƙoƙarin wani, ko ni ko wani na. Ba ƙoƙarinmu ba ne, ba wayanmu ba ne, ba iyawanmu ba ce. Allah ne ya ga dama muka yi kaɗan, Allah ya sa wa ɗan abin da muka yi, Allah ya sa masa albarka. Da haka nan ba na son a ce ƙoƙari na ko iyawata ko dubarata. Mu a kwamishin ɗin ma gaba ɗaya ba ƙoƙarinmu ba ne, ba iyawanmu ce. Mun yi abin da ya kamata mu yi, Allah kuma ya sa abin da muka yi albarka. That is one. Abu na biyu shine malaman nan babu wani gudunmuwa da ya kamata a ce su bamu wanda ba su bayar ba. Dukkaninku kun halarci filin Arafat, kun halarci abin nan, kuma na zagaya jihohin nan daban-daban. Abin da nake gaya musu, taken hajin bana abu biyu ne. Abu na farko, ingantaccen aikin haji wanda ya kuɓuta daga duk abin da Allah baya so alhaji ya yi. Ya hana idansa kallon abin da Allah baya so, ya hana kunnensa jin abin da Allah baya so, ya hana bakinsa faɗin abin da Allah baya so, ya yi abin da ya kamata, ya yi ingantaccen aikin haji bisa ilimin. Wannan shine taken aikin haji na farko. Taken aikin haji na bana na biyu shine yi wa ƙasarmu da shugabanninmu addu'a. Yi wa ƙasarmu da shugabanninmu addu'a. Mukan buga musu misali da wannan ƙasar da muke ciki, ƙasar Saudiya. Mun gani cewa ko kana ƙin wannan ƙasar ko kana santa, ka yadda akwai tsaro, akwai zaman lafiya. Kuma ba wai malamin Najeriya ne kawai ake ɓatawa rai ba, su ma 'yan adam ne, tana yiwa ana musu wani abin da yake ɓata masa rai. Amma kowane masallacin Juma'a ka je, za ka ji limamin masallacin a ƙarshen huɗubarsa sai ya ware lokaci mai tsawo yana wa sarakunan ƙasar nan addu'a, yana yi wa ƙasarsa addu'a, 'yan al'umma tana amin, ɗan ƙasa ya yi addu'a, malamai su yi addu'a. Ga sakamakon addu'an nan, ƙasar ta zauna lafiya.
Dama ko malam, akwai a wannan gabar kun buƙaci alhazai su yi wa shugaba Tinubu da Najeriya addu'a. Wasu sun ta cewa kamar ina ma da kun bar alhazai su yi addu'a dai a ƙashin kansu. Mecece hikimar wannan addu'a?
Ai mai wa'azi sai aka ce fa zakir inna fa'at dhikra, in dai tunatarwa za ta yi amfani ka yi ta. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa za ta yi, ai tunatarwa ne. Akwai abin da za a ga ya kamata ka yi, in baka yi ba a tuna maka ka yi. Saboda haka nan alhaji ya kamata a tuna masa muhimmancin addu'a a ranar Arfa da kimar addu'a a ranar Arfa, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi da kansa ne ce wato khairu du'a du'a yawmi Arafa. Addu'a da tafi kowace addu'a alkhairi ita ce wadda aka yi ta ranar Arafa. To ka faɗakar da ɗan uwanka musulmi cewar ya kamata ka yi addu'a yau, saboda ainihin ka ci ribar yin addu'a ranar Arfa, addu'a mai alkhairi. Kuma ka yi wa wani addu'a. Magabatan mu suna, akwai daga cikin su wanda suke cewa da ya san yana da wata addu'a da ya yi Allah zai karɓa, ya ce ba zai yi wa kansa ba, shugaba zai yi wa. Saboda haka idan yanzu ka zo, ko ɗanka ne ka gan shi kai a ganinka bai da kirki, sai ka ce Allah ya tsine masa, kuma ya tsine masa ɗin, sai ya zo da can bai da kirki, sakamakon tsine masa sai ya kirki. To idan ya zama na muna da ɗabi'ar muna kallon Zagin shugabanni ko mummunan addu'a akan shugabanni wata jaruntaka ce, wata burgewa ce, wani sadaukantaka ce. To ai ga halin da muke ciki nan. Da a ce muna yi wa addu'ar shugabannin nan, Allah ta'ala yana cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalihim bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Da a ce mutane ana dakata tasu, da kayi mummunan addu'a kan ɗanka, da kayi mummunan addu'a kan dabbarka, da kayi mummunan addu'a kan kaza naka, nan take Allah zai karɓa, da mun shigar da kanmu cikin wahala. Amma wani lokacin sai ka zo ka kasa yi wa kanka addu'a ko ka kasa yi wa shugabanka addu'a, wai kana gudun kada a ce kuɗi aka baka, kada a ce fadanci kake yi. A menene illar a bani kuɗi in nema wa ƙasa ta zaman lafiya? Menene illar a bani kuɗi in ce in roƙa shugaba na Allah ya sa ya zama mai adalci, Allah ya sa ya zama mai tausayi, Allah ya sa ya zama rahama a kaina? In dai wannan zan roƙa wa kaina, roƙa 'yan ƙasa ta, ko a ban kuɗi ko me za a ban yi wannan, me illar a bani kuɗi in yi wannan? Ballantana mutum kawai dan yana son dai a ci gaba da zagi, a ci gaba da aibatawa, a ci gaba da wannan, dan kada a ce kuɗi aka baka, dan a ce fadanci kake yi. To wannan shirme ne wannan. Saboda haka mun jawo hankali akan wannan manufa tamu. Hajin bana takensa guda biyu ne: ingantaccen aikin haji da kuma addu'a ga ƙasa da shugabanni. To kuma mun yi wannan, malamai sun ba da haɗin kai, malamai sun yi duk abin da ya kamata. Ba ɗan uwansu ne yake almajiri ne ɗan uwansu, sun goya masa baya, kuma alhamdulillah an cimma guri, alhamdulillah.
Waɗannan nasarori ko kuma burin da aka cimma sun zo ne bacin ƙoƙarin da kuka yi da kuma masu ruwa da tsaki. Kamar ya za ka siffanta aikin da kuka yi tare da hukumomin alhazai da majalisar dokoki, musamman la'akari da bayanan da suka yi a wurin wato wannan taro na Post Arafat?
To abin da nake farin ciki a nan, dukkanin waɗanda Allah ya ba su iko suka yi magana daga cikin shugabanninmu na majalisar ƙasa, mutane ne da ba a san su da yi wa wani mutum fadanci ba ko kuma ƙin faɗin gaskiya don faranta ma wani. Duk wanda ka ci sun maganan nan sanannu ne, ba sai na ambaci sunansu ba, ka ji su kuma ka gansu. To wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin irin waɗannan da aka san su da faɗin gaskiya komai ɗacinta, in abin nan ba a yi daidai ba za su ce ba a yi daidai ba, don ba wani abin da ba sa neman mukami a wajena, ba ni da kuɗin da zan ba su, ba mu da wani abin da za mu ba su, ƙasar su suka zo su yi aiki, kuma mun ƙyale su sun zagaya da kansu, sun jiyo sun gano. Duk da haka nan suka zo suka furta. Akwai ɗaya daga cikinsu yake ce da ni wallahi ya yi tafiya akalla ta kilomita 17, ya yi gabas, ya yi yamma, ya kudu, ya arewa, ya jiyo ya gano, kuma ya zo ya furta abin da ya furta. Wannan ya sa mana nutsuwa cewa waɗanda suka yi maganan nan, tunda sanannu ne ga al'umma, an san irin maganar su, ba sa magana don faranta wani, don kawai su faɗi ƙarya don wani ya ji daɗi. To wannan ya faranta mana ƙwarai, mun yarda da cewa abin da suka faɗa ɗin nan shine abin da suka ji kuma shine abin da suka gani.
Farko farko lokacin da aka faɗi kuɗin aikin haji, alhazai da dama da ma masu ruwa da tsaki sun nuna irin ƙoƙarin da aka wurin rage kuɗin, hana kuɗin wato aikin hajin ya tashi sama. Amma duk da haka wasu suna cewa akwai yiwuwar aikin hajin bana a samu rara.
To ita rara ai tana dalilin da yasa ake samunta. Ka gane? Yanzu misali mun karɓi kuɗin alhazai, za mu ba su abinci, za mu samu masu air condition a gurin zaman su, za mu ba su abin sha, za mu saukar da su a gurare kaza, za mu musu hidima iri kaza da iri kaza da iri kaza. To inda ake samun rarar sai zama da kowace, in kaga an ba Alhaji ruwa kwalba ɗaya sai da ya biya, in kaga Alhaji ya tada kansa da wani fulo sai da ya biya, katifar da yake kwance a kanta sai da ya biya, ba abin da ake wa Alhaji kyauta. To idan ya zama na abin da aka ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza ɗin nan, kuma ya biya kuɗin a yi masa wannan abubuwan, sai ya zama na akwai ɗaya daga cikin wannan ko fiye da ɗaya ya biya amma ba a yi masa ba. To ta nan ne ake samun rara, wanda kuma inda har an samu za a mayar masa da kayansa insha Allah. To zuwa yanzu ba mu karɓi rahotanni ba daga waɗanda suka yi aikace-aikace. Muna son mu san akwai wani abin da aka ce za a yi wa Alhaji amma ba a yi masa ba. In akwai, mu ne za mu bi masa haƙƙinsa, sai an karɓo masa kuɗinsa an ba shi kayansa.
Waɗanne irin darussa za a iya cewa hukumar nakun kun ɗauka domin ƙara inganta aikin hajji musamman a shekara mai zuwa?
To ni dai a wajena na fahimci muhimmancin haɗin kai a wajen aiki. Duk aikin da za a yi, in an haɗa kai, ana girmama juna, ana sauraron juna, ana karɓar shawarar juna, Akwai yiwuwar Allah ya sanya albarka cikin abin da ake yi, a sami nasara. Sannan abu na biyu, goyon bayan manyan shugabanninmu, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa mataimakinsa, suna bibiye da mu, suna ba mu shawarwari. Duk wani taku za su ce mana, kar ku taka kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza. Wannan ya taimake mu matuƙar ainihin wato taimako, mun sami wato nasara sakamakon samun irinsa. Sannan su kansu abokan aikin, misali in ka ɗauki service providers, ma'ana masu yin hidimar alhazai ta ɓangaren ba da motoci, ta ɓangaren ba da abinci, ta ɓangaren ba da accommodation da sauransu, gaskiya su ma wato inda ka san wasu daban ne, ba su ne suka saba irin wannan hidimar ba, kamar waɗansu ne daban Allah ya koro mana ya kawo mana. Sai zama na kowanne ka taba so yake yi ya yi abin da kamar ma bai taɓa yin irinsa ba. Ka san wato waɗannan, misali in muka ɗauki wanda suka yi mana aiki, tun da suke ba su taɓa yin aiki da mutanen Afirka ba, Turawa suke yi wa aiki. Da kuma ka san Bature dole in kana son ka yi masa aiki ka bi ka'ida. To ba su saba da ha'intar 'yan Afirka ba, ba su saba da ainihin wato wulaƙanta wanda suke wa aiki ba. Sai suka yi mana mu'amala irin mu'amala da suka saba yi wa wanda suke yi wa wato client ɗinsu. To wannan ina fahimtar ya sa mun sami kimantawa, saboda su sun saba da kimanta duk wanda suke wa aiki. To wanda saboda dadewa ana ta magana Afirka abin nan, saboda haka za a ga cewa baya ganin mutumin din da daraja ko da kima. Wannan kila ya taimaka wajen ya abubuwan da suke faruwa a baya. Amma waɗannan mutane sun saba huɗa da Turai, su suke wa mutanen America, su suke wa mutanen kaza, to sun saba yi wa wayancan, sai suka yi mana yadda mu suka saba yi wa ainihin abokan hudarsu kafin su fara aiki da mu. Ba su taɓa yin hudda da wani ɗan Afirka ba tun da suke.
Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, shugaban hukumar alhazan Najeriya, muna godiya sosai da ka
To ni ma na gode ƙwarai da ku bani wannan dama, kuma ina fata Allah ya ƙara ɗaukaka muku gidan rediyon ku, kuma ina fata Allah Ubangiji ya ba mu ikon ci gaba da faranta alhazai. Kar ku manta, tun farkon zuwa na na ce ina son Allah ya taimake mu zama hakikanin hukumar jin daɗin alhazai. To wannan shine guri na, kuma ko yanzu wallahi ina ganin na cimma guri na. Allah ya taimake ni, ya yi amfani da ni an rage kuɗin aikin haji. Allah ya amfani da ni an samu alhaji, kowa yana farin ciki, ya koma, zai koma gida cikin farin ciki. Wannan zuwa wannan ni alhamdulillah na samu abin da nake nema. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. To muna gode masa, muna fata Allah ya sa nasarar da za mu samu da farin cikin da za mu sa a zukatan alhazai a shekara mai zuwa, Allah ya lillinka yawansa fiye da yadda muka samu bana.
DW Hausa, Hausa, Hausa.